Masu kallon mu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sunana Abubakar Adam Funtuwa. Kamar yadda aka saba, kamar yadda aka sani, ina yake kawo muku dambe, wato da kuma hira da jaruman damben da kuma masu ruwa da tsaki a harkar dambe, inda a wannan karan ko shakka babu a hannun dama na ina tare da Yahayan Tarasa, wanda kusan sati ɗaya kafin zuwa shi ina ta magana Yahayan Tarasa, Yahayan Tarasa, ga Yahayan Tarasa ya karso jihar Nasarawa. Kuma zan ji daga bakin shi, ina ga Yahaya a gajiye yake, jikin shi ji yayi laushi. Ban sani ba gaban shi ne faɗi ko kuma mota ce. Ka fara gaida yan kallon.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.
Na.
Jama'a yan kallon Abuja da kewayenta gaba ɗaya, suna na Yahaya Tarasa daga ɓangaren Gurmaɗa. Ina gaida kowa da kowa da arewa da kudu da Gurmaɗa yan uwana, ina gaida kowa da kowa, ina muku barka da zuwa.
Yayan Tarasa da ke tsawon lokaci bai yi magana a media ba, zan iya cewa za ka iya tuna hirarka ta ƙarshe a media?
Eh to gaskiya na jima ƙwarai.
Ka ɗan jima baka ce komai ba.
Gaskiya.
Na ga al'umma suna so su je ta bakin kai. Ai ana magana tsayuwarka kusan cewa kawo yanzu ka ɗan ɗauki wasu kusan shekara ɗaya ko watanni ba a buge Yahayan Tarasa ba. Me gaskiya mutum?
Gaskiya ne, na yi shekara ɗaya ma.
Ba a buge kamar wace buge aka mata ƙarshe kuma a ina ne?
Bugar da aka min ta ƙarshe.
Ta ƙarshe. Ka buɗe baki ne ya fi son.
Gaskiya kisan da aka min ta ƙarshe a tunanina kamar Abuja aka mai ita na Abuja daidai.
Wa buge ka?
Salari.
Sarari ya buge ka?
Salari ya buge ni.
A daidai?
A daidai.
Ita ce kisa ta ƙarshe?
Ɗaya ta kisa ta ƙarshe wadda dai ita ta ƙarshe wadda an kai min.
A lokacin da ke sa cewa Yayan Tarasa ya kwana 2 bai faɗi ba, a comment section na ji masa cewa Yayan Tarasa yakan yi wata 2, wata 3 bai dan wata 4. Daga sani yakan kai wani lokacin baka yi ba.
Ba gaskiya ba ne.
Ta.
Ina dambe a ko'ina. Ina yawo ai. Kuma kai ka gani bakin gwagwaro mana haɗa da kawai ne da dama. To za a yi a ce min ban yawo?
Ba yawan ba, buga damban. Kila ko da wasu na ganin ka fi zama a gida. A gidan baka fito aka buga dambe ne?
A gida ma ina dambe. A gida ma ina dambe, ina da abokan dambe gida, ina dambe gida. Kuma ana ganin damba yana. To ta yaya za a ce wai ina watanni da watanni bai dambe ba?
Kenan batun cewa dambe kake lokaci ba lokaci ba gaskiya ba ne, bayan da kowa kenan baka ke dambe.
Ba gaskiya ba ne. Yadda kowa ke hitowa shi dambe haka nake hitowa ni dambe. Kuma yadda kowa ke da abokan dambe haka nake abokan dambe da yawa ma.
To ya magana za mu iya san dalilin da yasa za a ce Yahaya kusan ya fi zama, ya fi riƙe birnin Kebbi, ya fi tsayawa a birnin Kebbi? Me dalili? Za mu iya cewa kila saboda yanayin damuna ne yasa ka fi tsaya kusa da inda mata wuce za a fara ganin Yahaya ko ina.
Eh to ina yawo amma kuma ina kishin jihar Kebbi. Gaskiya ina kishin jihar Kebbi, ina kishin wani ɗan bin wani ba'are ko ba kuɗi a ce ya je birnin Kebbi ya taka rawar gani ba tare da na tana buge kanshi ba.
To kana gida lokacin da kenan jamuwa suka je, a zan ce sa Alasan sa Ramadan suka je.
Ranar da suka tashi suka je Abuja.
A suka je birnin Kebbi.
Ranar da suka bar Abuja suka je birnin Kebbi. Muka jiya ranar Lahadi suka wuce da an gama dambe yamma suka wuce, mu kuma ran Monday muka wuya da ni da wuta wuta muka je.
Ba ku haɗu ba kenan?
Mun haɗu da su, mun isko su.
Kun yi dambe?
To ba mu yi dambe ba.
Amma ka bari Yahayan, a za a cewa ka bari autan mamma har ya ci mayaƙin ku a can. Ya kaji?
Gaskiya ban ji daɗi ba. Duk da ni ma na so shi bani dambe, aka hana shi bani dambe. Su kuma da Alhassan suka san yi dambe, ni kuma lokacin nan ba zai dambe Alhassan ba. Abin da ke faruwa lokacin nan gurma ɗan mu masu gidajen mu da yannan mu sun bashi sporting ɗin namu. Lokacin matsalar da ya samu an dakatar da shi wasa.
Sun dakatar da shi a wajen
Shi ya hana mu wasa. Shi ya hana in bashi wasa shi kuma.
Amma ba wai don tsoro mai wasu ke cewa ana tunanin cewa a lokacin Alasan ko Arewa ta kila sun nemo Yahayan Tarasa, ba tsoron abin da ya hana ka ba kenan, bin umarni kenan?
Wannan bai umarni ne, amma ba tsoro ba ne. Ai Kano gidan shi ne. Na bi shi Kano na ba shi dambe. Na Abuja gidan shi ne. Na bi shi Abuja mu yi dambe. Lagos mu yi dambe. To ina da jin tsoron Alhassan? Wani ne Alhassan? Ta mi dan jin tsoro ne?
Da kana gida, wani yaƙi ne wanda ya ci Gurmaɗa da kake ganin cewa kai ranka ya ɓaci, kaji da ma kamar kai tsuntsu ka zo wannan yankin ka aishi wannan yaƙin, a yaƙoƙin da aka yi zaman ka a gida ka ba ba abin da ke ba, amma kana nan kila Abuja, kila Kano, kila a nan Nasarawa ko kuma jihar Lagos?
Gaskiya yaƙin da an kai kwanan nan ma shi ya fi ɓanna min rai.
Wane ne? Kallon kallo tsakanin wadawa.
Da aka yi shi Ba na ciki. Yaƙin da an kai Kano na Kebbi da Kano. Ba na Kano. Gaskiya ban ji daɗi ba.
Me ya ɓata ma daga ciki? Rashin baka ciki ko a'a nasarar da kai an kila an yi nasara kanku?
A ni nasara Gurma da ko ban nan, in dai Gurma nan mai an suna ne Gurma, in dai akwai mutum ɗaya biyu su haka uku, gaskiya ban jin shakkun komi, sai dai kawai ko gasa ce sai dai in ba mu da rabo, amma na san za mu ci ta in Allah ya yarda.
Abu guda ne kawai ci mere. Ambaci wani, ambaci wani ba na nan, shi ne kawai ci mere.
Wane ne a taƙaice zai iya cewa wanda Yahayan Tarasa zaka ce in dai yana waje a Gurmaɗa, saboda abubuwa guda uku, ba ina magana iya yaƙin shi ba, hatta juya kan 'yan wasan, hatta faɗa a ji a wurin cikin 'yan wasan naku, kana ganin baka da shakku in dai kana gaban ka bai baka da wani jin tsoro ko kuma ɗarɗarɗin cewa kila Gurmaɗa za su yi abin da bai dace ba, ko kuma a'a, Gurmaɗa za a iya nasara akan su? Wani 'yan wasa ne waɗanda in suna wajen cikin wannan hankalin kwance ki, kamar da waye da waye?
Kamar irin Bahagon Zayyanu, irin Manu na Garkuwa, irin Autan Ebiyat, irin Shagon Agan Tsare da sauransu. Gaskiya in dai suna gauri, su Bago Alkawoji, su Bago Alkansila babba, gaskiya ban da zallumin komi.
Hankalin ka kwance?
Hankali na kwance.
Kana ganin kun ci wasa?
Matasa na nan, gaskiya hankali na kwance, balle akwai manya.
Sai gashi kana gida kwatsam sai ka ji duk da kuna ana cewa Ramadan sabon dawa dan ba ne yayi sama da Manu Garkuwa, Manu na Garkuwa. Ya ka ji a wannan lokacin, ganin cewa yana daga cikin 'yan gaba gaba wanda kake ganin cewa za su iya tsare muku gida?
Gaskiya ban ji daɗi ba. Ko ƙwara azara, wallahi ban ji daɗi ba kisan nan da aka yi. Saboda kawai dai kisa in ta faru ta rige ta faru ne. Amma ai Manu kowa san mayaƙi ne. Sannan kawai kisa cewa ta zo, amma gaskiya ban ji daɗi ba.
Maganin sanyin da ake cewa kenan Ramadan yayi, daga wannan kun gane cewa bai sanyi ba, yana nan inda yake.
To ai shi ɗan dambe in dai yana buga ba a cewa ya sanyi. In dai ana yi a yi gobe. Gaskiya ba a cewa ya sanyi.
An yi yanzu muna watan 11. Watan 11, saura wata ɗaya rage shiga ta cika. A cikin shekarar nan ban kisa guda biyu da ya ɓata wa Gurma wanda ya tsaya maka a rai, wanda ko kai aka yi ma ko ba kai, wanda Gurma ya ɓata wa rai, wanda Yahayan Tarasa yana nan da albashin wannan kisa sai an so shi. Ba ni su guda biyu.
Gaskiya kisa
daga farko yau wanda ke ci ma da buɗe baki saboda sun
kisa ta ci mere wadda aka wa Bahago shekaran jiya, wadda Zazu yawa Bahago Mai Takwasa.
Wanda mai a Kano?
Wadda mai Eh.
Wancan damban da suka yi kenan. Kisa na nawa kenan aka ce? Ana jana na huɗu ne ko na shida ne ko na ba
Eh, ko na nawa na ban damu ba, amma kisan nan gaskiya ta ci mere.
Ɗaya kenan.
Kisa ta biyar da aka yi jiya da Alhassan da Auta Duk da nasu neman hansa ta ɗauko.
Ebiyar.
Amma ma kisan nan ita ma tana ci mere.
Me wannan ke nunawa? Na farko dai Zazu, kana ka taɓa dambe da Zazu?
Yanzu mun taɓa dambe da shi.
Ka taɓa buge shi?
Na taɓa buge shi Kaduna.
Kisa nawa ka mai?
Kisa ɗaya ne mai Kaduna.
Kisa nawa ya maka?
Ko guda bai taɓa nan ba.
Na biyu, Alhassan.
Alhassan da bai taɓa kisa da shi ba.
To yanzu wannan saƙon guda biyu, Zazu da Alhassan, kana wato Yahayan Tarasa na gaya wa duniya cewa da kuma waɗannan ɓangarorin su shirya ba da wannan fasar, ko sun shirya ko ba su shirya ba.
Gaskiya.
A'a, ba ni fa nake.
Gaskiya na wannan.
A'a, ga cewa gaskiya da kamar ni na faɗa.
In dai muka haɗu. Sannan akwai wata babban abin ga babban magana tsakani da Autan Mamman. Ya buge ni ba rawa ba. Gaskiya babu kisan da naka tuna in ji zahin rai irin kisan da ya min. Wadda ya min daidai. Gaskiya kisan nan na cikin raina mugu mugu.
Wannan ta zo na uku kenan a ciki, zan ce abu na uku kenan.
Ita ma ta farko.
Ina a yanzu da wata farko kenan.
Ita ma ta farko ta.
Saboda kanka kai aka yi ma wannan.
Ni aka wa.
Zazu. Autan Mamman, tare da Autan Mamman. Zazu. Arewa, a Alasan arewa, arewa da mutum biyu. Sai kuma Mutum ɗaya.
kudu na da mutum ɗaya.
Su ne kawai yanzu da muka yanzu a
Gaskiya su ne.
Duk wanda ya shirya, ni da nan nake so a zo a nemo Yahayan Tarasa, ɗaya daga cikin waɗannan mutanen da kake so a fara maka, a fara
Duk wannan an kaɗa.
A to amma na ga akwai wadda ta tsaya maka wadda ta
To amma ai ni ban da dama, ni duk wanda an kace ana yi ko yanzu a shirye nake.
To ko dai Autan Mamman ɗin a sa mashi da Alasan da Yahayan Tarasa, ko Alasan ɗin da Yahayan Tarasa, ko kuma Zazu da Yahayan Tarasa, ya ce ko ina shi yake saboda ganin cewa waɗannan na daga cikin kisoshi waɗanda suka tsaya mai a rai. Mai Gurma da suka yi wanda suka burge ka a wannan shekarar, ka san kuma ai bi ne dama. Dama akwai nasara, akwai rashin ta. Dole akwai nasara da Gurma ta yi wadda za a ce ta ɗau hankalinka, ka ji daɗin wannan, ko da tana ita ma tana faranta maka rai saboda kun ci wannan wasannin ko kuma kun yi wannan gagarumin nasara. Wacce nasara ce?
Wasannin da mun kai waɗanda sun ka ci mana.
Kisoshin ga muke son daga burge Gurma wanda a wannan shekarar kawai.
A shekarar bana. Gaskiya sun da mun kai suna da yawa.
Ba ni guda biyu.
Guda biyu. Kisar da Bahago Mai Takwasa yawa Alhassan shekaran jiya.
Wancan lokacin shi wanda aka Na yake na.
lokacin. Gaskiya tana ina jin daɗin ta sosai. Kisa ta biyu. Sai kisar da mai ƙarfin ƙyalli yawa Dogon Sani daidai.
Ita ma tana burge ka?
Ita ma tana burge ni.
Na dama akwai wasanni da yawa ana an kawai ana ka birge ni.
Wanda suke burge ka.
Da wadda Zazu, man na garkuwa Zazu.
Eh, wanda ya ɗauko Bahago fansa.
Eh.
To wannan kisan bai ta sa ka ji sauƙin cewa tunda da yanzu dama fansa ce kake ganin, tunda Manu ya ɗauko ta, ba ka ganin cewa yanzu ya Zazu shi kenan a ƙyale shi haka?
To ai kuma wannan wasa ce, tunda kaga abokin nan yana kawai zan ƙyale shi kawai. Sai ni ma na san tana bisa kaina, haɗuwa na nan bisa kaina, za mu haɗu da shi.
Mun gama, za a shigo dan borin, za ta dawo.
Jami'a Wales.
Za ta dawo. Akwai wani bature da nake ganin cewa shaguna ne wannan.
Da yayi Abakar.
Wanga ta yi. Wannan bature na ce zai buge ka.
Eh.
Zai bugi Alasan.
Yayi.
Zai bugi Mai Takwasara.
Zai bugi.
Zai bugi Alƙanin Bello.
Yayi.
A karan farko ka kalli mashi ɗan yalan tula?
Gaskiya ban ga damben nan ba.
Amma ka san ya ci ɗan yalan tula?
To na gani, tunda an ce ya cire da ɗaya nan tula.
Ya ci, an ce ne ko ba gani ba ko?
Ban gani ba gaskiya.
Ka buga dan ina zuwa, ka buga dan ɗan yalan tula, kasuwa ɗan yalan tula. Mayaƙi ne ko mayaƙi ba ne?
Gaskiya ɗan tula ma yaƙi.
Sai a ce gashi bature ya zo, ya kaji da aka ce wani ya zo daga wata ƙasa wadda kuke ganin cewa ba wasan shi ba ne ba, daga kawai sama ta kayan idro mai koye shi.
Gaskiya.
Ya nasara akan shi. Wani me haka ke alamtawa, mai kuma ke haka na ga cewa akan shi wannan ɗan wasan?
Gaskiya ko da ƙwara azara ban ji daɗi ba.
Eh.
Kuma ko da ko kwata-kwata tunanin ban yi zai zo Har ya ci ɗan yanan tula gaskiya.
za a buge har ya ci.
Amma ai ina nan, Dogo Bata Kwasara nan, kuma Alhassan nan.
Alƙalin Bello.
Garkuwacin da Alƙalin Bello nan.
Eh.
Insha Allah tun ba dan ban farko in Allah da korewa ta haɗo shi an ƙare.
In ya tsallake na ganin ba tsallake can ba.
Ai tun farko bai tsallake in Allah yadda.
Bari ka in cika ka da su saboda zan ƙara nemo ka wani lokacin.
To yayi.
Na ka gaji. Masu kallon mu, an ce ba a san macito ba sai miya ta ƙare.
Gaskiya.
Yayan Tarasa na taburika a zuciyar shi na bafatawa da ko da wani cikin 'yan damban nan da yake cewa a haɗa musu dambe su. Sannan ya faɗi gagarumin nasarori, wasu daga cikin nasarorin da Gurma da suka yi a wannan shekara wanda gashi muna watan 11. Sannan kuma ya sha ƙudurin cewa to what member ya shirya ko dai a yi nasara, ya ce daga duk wanda ya shiga hannun ko Alasan ko kuma a Alƙanin Bello ko kuma Dogo Mai Takwasara ko shi, to a fara ita ƙare. Wanda sako gare ka na ƙarshe ga masoyanka?
To gaskiya ina gaishe su, ina gaida kowa da kowa, sannan ina fata alheri za gare mu gobe ranar ajan garkuwa ta in Allah ya kai mu da kudu da arewa da kudu da arewa da Gurmaɗa da Allah muna gaita mutane da kowa da kowa, fatan nasara, Allah ba mu nasara.
A Garzo. A muna godiya sosai.
Wato na gode.